Good afternoon. Wasu wurare a kamar cikin ƙasar mu United States, wasu wuraren kuma daga Africa an shiga ko an kusa shiga dare. Muna ce muku welcome to Qibla FM. Gabanin mu ci gaba, official website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site ku access resources mu. Za mu tafi daga Ghana. Akwai wani bawan Allah mai suna Sheikh Bibala. Wasu kun san shi da daman ku, wasu kuma za ku ji muryan shi. Sheikh Bibala malami ne ya ce wai a bar wasanni, wani Shehu Ibrahim ya zagan Lawul Mafuz, wai a bar wannan maganar nan, wai ba hujja, bai taba gani ba. Za mu ji bakin shi yanzu nan. Na'am, Sheikh Bibala, muna ce maka assalamu alaikum. Wannan lokaci on Qibla FM, ka duki abin magana ka ba mu wani delivery kaɗan, ko da yake gobe za ka zo ka yi cikakken bayani. Sa'an nan ranar Litini shi da Gwarzon Giwa za su gamu kan wannan topics ga da yake su educate mutane. Amma yanzu nan, Sheikh Bibala, muna ce maka salam, ka doki abin magana ka bamu ko da na minti 10 ne a har kafin lokaci gobe in Allah da an buga 4 p.m., ƙarfe 4 na GMT, agogo na Nigeria kuma ƙarfe 5 kenan PM na yamma on Qibla FM. Bismillah, Sheikh.
نعم، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف. Na'am, alhamdulillah. Malam Fuad, muna mika saƙon gaisuwar mu zuwa gare ku da masu sauraron mu duka gaba ɗaya. Allah ya kara mana daɗin kai, ya kara mana yawancin fahimta bi Muhammadin wa ali. Na game da wannan kadiya ko kuwa wannan karatun da za mu zo mu shimfida, Allah ya kai rai gobe, yana da muhimmanci ƙwarai, kamar wadda ka gani muka yi a mudakhalan da muka yi a cikin wannan discussion ko kuwa zance ko kuwa tattauna wanda dan uwan namu ya zo ya kafa dalili ko kuwa ya kafa hujja a kai. A cikin misalan da yake bayar, ya kawo ayoyin Alkur'ani saboda ya tabbatar da abin da yake gudanar da shi. To a cikin misalan da yake bayarwa, kamar wadda ka sani, ya nuna wato labari ko ya cite wannan example na labarin Annabi Musa da Khidr alaihi salam a cikin Qur'ani, wanda Allah ya turo labarin a cikin surar Kahf. Yana cewa wato Khidr alaihi salam yana tabbatar da cewa wai waliyin Allah ne, mana ordinarily ba annabi ba ne a fahimtar shi. Mun zo muna son mu waye ko kuwa mu farkar da al'umma cewa Allah ya fifita annabawa kan dukkanin halittunsa. Babu wani a cikin zamanin wani ba annabin da ya fi shi ilimi, babu, sai dai mai shi kuma ba annabi ne kwatankwacinsa, wannan dai to ya yi daidai. To wa illa kuma sai dai wani mala'ika ne sai a turo shi ya kawo sako. To don haka ya kamata mu gane shine shimfidan da muka doko ayo daga cikin sura Ali Imrana har muka kawo cikin surar Dukhan, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake ce mana: "Wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin." Allah baya zaɓin wani shugabansa, ba annabe ne ko wasiyin ba annabe ne, sai an zaɓe shi. Wato giftin da yake a wani abu muna ce musu khususiyat, yani wasu special traits ne. Akwai wasu a tabi'u ko kuwa wasu tabi'u ne za ka gan shi a cikin wannan bawan Allah da Allah ya ware shi mai da shi ba annabi. Za ka gan shi wato dai daga ciki ne ilimi. Allah ba zai zabi wani ba annabin da yake jahili ba, babu. Kuma babu wani wasiyi ko khalifan wani ba annabin da yake jahili, babu. Dukkanin su zabin Allah ne. To don shi Allah na zaɓen su ala ilmin alal alamina, kan dukkanin talikai. Don shi kan wannan aya zan baka misali game da wato zancen Annabi Musa alaihi salam. Allah na gaya wa Annabi Musa, gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'an daga sura Araf, da yake cewa: "Kala ya Musa inni astafaituka ala nas." Yace: "Ya kai Musa, na zaɓe ka ala nas, I've chosen you over all people." Ya zaɓe shi kan dukkanin talikai. Ka je ka duba cikin sura Araf aya 144, verse 144, kaga Allah ya yi wanga zance.
Ya ce istafaituka alan nasi bi risalati ko bi risalati wa bi kalami. Allah ya fifita shi fiye ga kowa a cikin al'umman shi. Babu wanda kenan a cikin al'umman Annabi Musa da ya kusa da shi ma, balle a ce ya nuna Musa alaihi salam karatu. Babu, ba taba yi ba kuma ba za a yi ba. Allah ya fifita annabawa. To don haka za mu zo mu kafa kamar wanda muka nuna, waɗanda alamomi ne da muke son mu nuna kuma mu tabbatar zancen cewa ba annabi ba, saboda ba komai ba ne kake gani, Malam Fuad. Wato ayan surar Kahf ya ce fawajada abdan min ibadina. To shi nan gurin nan ne ba su fahimci ba menene abdu. Idan Qur'ani, a yaren Qur'ani aka ce abdu, suwa ake refer, suwa ake cewa su ne ibadallahi as-salihin, suwaye su? Zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah na ambaton shi da abdu. Subhanallazi asra bi abdihi laylan, Allah ya ambaci manzo Allah da abdu. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, Allah ya ambaci Annabi Muhammadu da abdu. Allah ya ambaci Annabi Muhammadu, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Allah ya ambaci Annabi Muhammadu da abdu. Annabawa a Qur'ani Allah ya ambace su da abdu, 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 abdu. Don shi in kaga abdu inda Allah ya kawo ya ce abdu min ibadina, ina nufin annabi cikin annabawa. Abinda ake gudanar da shi kenan. Abdun min ibadina kenan, wato ba annabi daga cikin annabawansa, su ne farko wato ibadallah. Saboda shi zaka ga a Qur'ani inda yake cewa kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, ni ne farkon abdu. Annabi Muhammadu ne awwalul abidina. Ko nan kusa kusa daga cikin suratul Alaq ya ce ara'aita alladhi yanha abdan idza salla. Kaga ana ambaton Annabi Muhammadu da abdu. Fa auha ila abdihi ma auha, ana ambaton Annabi Muhammadu da abdu. Har wa yau annabawan da aka ware mana su a cikin Qur'ani 25, kaga Allah na ambaton su da abdu, abdu, abdu. Za mu zo mu tabbatar don shi ya ce abdun min ibadina, ina nufin cewa wato annabi daga cikin annabawa. To makamancin haka kuma za mu zo mu tabbatar kamar wanda muka gani a cikin wannan nukta, wanda shine mahallin shahid. A bayan Allah su samu karatu ko kuwa su samu ittisali, connectivity, su samu ittifali zuwa ga Lauhil Mahfuz. Jiya mun tabbatar da wannan, kuma ayan za mu zo mu warware, mu tattauna, mu kawo fahimta da dama, mu zo mu bayyana da al'umma cewa akwai wasu special people, hususiyatin annabawa ne kuma da ausiya'ansu, su aka ba da dama, aka baiwa wannan dama su yi karatu a Lauhil Mahfuz. In ban da su fala, kowaye shi. Na fatan muna fahimta. To shine makamancin haka za mu zo mu bayyanar, mu sa al'umma wato su fahimci menene ake gudanar da shi. Kuma ina son mu sani ko Sheikh Ibrahim ya ce wato
Kibla FM, Kibla FM.
Huwal abdu hakkan wal anamu abiduhu. Na'am, ya ce in ana neman abdu na hakika, ya ce to manzo Allah shine abdu hakkan. Don shi abdu su ne irin wa'anga bayan Allah, annabawan da ake zance da su, su ke da wannan ittisali, karatu a Lauhil Mahfuz. To kuma haka nan ne ausiya'ansu, wasiyansu, halifofinsu na gaske, ba wanda suka yi ku suka karɓi irin wasu makamat ba, a'a, wanda aka zabi, kamar misalin da ya baya kan Asifu bin Barkhiya. Asifu bin Barkhiya shi khalifan Annabi Suleiman ne, wasiyin Annabi Suleiman alaihi salam ne. Shi yasa ka gani qala alladhi indahu ilmun min alkitab. Shi yasa kake gani ake baka labarin cewa su suna da wani ilimi ne daga wannan kitabun nan. Za mu zo mu yi zance akai, tunda Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun. Tunda ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, to za mu zo mu nuna su wane ne al-mutahharun. Ya kamata mu zo mu nuna in ba ka cikin mutahharun ba za ka samu ittisali zuwa ga Lauhil Mahfuz ba. Wannan tabbataccen zance ne. Don shi kowaye aka nasaba shi zuwa ga Lauhil Mahfuz wai zai iya, saboda wai Allah ya ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Su'ul fahm, baladatul fata wa su'ul fahmi. Baka fahimci ba, baka fahimci ba ne. In an ce maka inna Allah ala kulli shay'in qadir, to ba yana nuna cewa tunda Allah ya ce Yana iya da ikon yin komi, shikenan za a iya maida wanda ba wasiyin ba annabi ba shi ma yana karatu a ciki. A'a, ba haka lamarin yake ba, ba haka lamarin yake ba. Don shi mun zo mu yi bayanat a kai, mu kawo hadisai, kuma mu tabbatar ayoyin da suka zo Alkur'ani duka za mu kakkawo, saboda dai a samu fahimta abin da za a gudanar da shi. Akwai wani malami, Malam Fuad, abin da zan dasa aya da shi, yake cewa duk wanda ke kore fahimta, wanda yake misalin a batun Hidar alaihi salam da Annabi Musa, ya ce ba annabi ba ne, ya ce ma to ana iya kashe shi. To kaji zance, wanda ke kore wannan magana, ina cewa wani ya karantar da wani ba annabi, a alhalin wannan mutum bawan Allah ba annabi ba ne, ya ce zagi ne zuwa ga janibin manzan Allah, zagi ne, kana rena annabawa kenan. To ba yin haka. To shi mun zo mu tabbatar, Allah sa mu gane, Allah sa, Allah ba mu yawancin rai da lafiya. Mun saya nan mu dasa aya, kuma muna godiya. Wa salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode maka, Sheikh. Live on Qibla FM, gobe a ranar Lahad in an buga ƙarfe 4 na yamma agogon Ghana kenan, 4 p.m. GMT, agogo na Nigeria kuma ƙarfe 5 na yamma. Sheikh Bibala ya take seat na. Cikin maganar da muka ji bakin Sheikh Gwarzon Giwa, yana ba da misali, shi ce Allah na yayi ko menene ga dama, ya ba da wasu misalai. Sheikh Bibala ya ce sam sam wannan misalin shi da bai shiga, annabawa daban su suke, in ba ka fito cikin direct wurin annabawan nan ba, ba ka san wasu abubuwan nan. Yasa gobe ku kasance tare da mu. Until then, salam.